Jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai da harin ƙunar baƙin wake a masallacin kasuwar Gamboru da ke Maiduguri, jihar Borno, inda ta danganta lamarin da gazawar gwamnati wajen kare rayuka da dukiyoyi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya da su rungumi zaman lafiya da ƙaunar juna yayin da mabiya addinin Kirista ke murnar zagayowar bikin Kirsimeti. Shugaban ya sake jaddada ƙudurinsa na juriya da fahimtar addinai. Fadar shugaban ƙasa ta musanta rahotannin da ke cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauya shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Femi Gbajabiamila da babban sakatarensa, Principal Private Secretary Hakeem Muri Okunola. Bayanin hakan na zuwa ne biyo bayan wasu rahotanni da suka karaɗe kafafen sada zumunta wanda ba a tabbatar da su ba. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ola Olukoyede ya ce cin hanci da rashawa ya lulluɓe albarkatun da Allah ya hore wa Najeriya kuma yana ci gaba da hana ƙasar ci gaba da damar da take da su. Olukoyede ya bayyana hakan ne a Abuja a ranar Laraba a sakonsa na Kirsimeti ga 'yan Najeriya, inda ya buƙaci 'yan ƙasa da su haɗa kai wajen yaƙi da cin hanci da rashawa domin buɗe ƙofofin bunƙasar ƙasa da ci gaban tattalin arziki. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewa Boko Haram ne ta kai harin ƙunar baƙin wake da aka kai masallacin Juma'a a Maiduguri, jihar Borno, wanda ya sanadin mutuwar mutane biyar yayin da 35 suka jikkata. Takaitattun labarin kenan, kada ku manta ku yi following, ku yi liking, kana ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section.